Da labari maras daɗi game da mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni, Allah ya gafarta masa. Da yawan ku kun ji ko kun ga bidiyon da aka yi masa na tozartawa da wulakantawa, wanda ya taɓa ran duk musulmi, ba a Sokoto ba, ba a Najeriya ba, duk duniya, duk inda musulmi mai kishin addini ke ya baƙin ciki da abin da ya faru. To ƙarshe an shirya kuɗin fansar da suka nema, miliyoyi masu yawa da babu ma, kuma dai Allah bai kaddara aka kai ba. Allah ya bashi ladan wannan jarabawa, Allah ya sa aljanna ita ce mahaɗanmu da shi. Kuma muna roƙo Allah ya kare mu daga fitinar da wannan kisan zai iya jawo. Muna kira ga 'yan uwanmu mutanen Gobir gaba ɗaya su yi la'akari da yadda wannan abu ya taɓa mu duka. Duk inda musulmi ke a Najeriya ya yi alhini game da wannan lamari. So kada su bari shaiɗan ya sa abin ya koma wani rikici na ƙabilanci ko na ɓangaranci, ko a ce wani ya yi sakaci ko wani. Allah ya hukunta ka, ba makawa sai ya faru, kuma shahada ce gare shi in Allah ya so. Muna ba wa iyalansa haƙuri, kuma na isar da ta'aziyya da jaje zuwa gare su. Kuma muna ƙara kira ga hukumomi da su ƙara jajircewa duk yadda za a tabbata an kawo ƙarshen wannan lamari. Wannan abin fa ya kai inda ya kai kenan. Yanzu babu mai daraja, babu mai martaba, babu mai iko, kowa ma yana iya shiga wannan yanayi da mai martaba Sarkin Gobir ya samu kansa. Saboda ka ƙara zare damtse domin kawo ƙarshen wannan lamari. Wallahi jami'an tsaronmu suna ƙoƙari gwargwado, amma akwai wasu matsaloli ƙarƙashin ƙasa da ya kamata gwamnati tsaya ta nazarce su. Shi Dr. Ibrahim Mustapha ɗazu da yake tahowa ya sanar da ni, awa ku nawa, dokta, a hanya inda aka tsare ku? Awa 3 suna tsami, sojoji ke suna can suna fafatawa da 'yan ta'adda a nan hanyar Funtuwa zuwa Sokoto. Awa 3 ya gaya mini, ya ce duk motocinsu bullet da ko ina sun ba da wuta, an ba su wuta. Don haka hasarar sojojinmu muke ta cikin wannan lamari, amma akwai ta inda za a bullo ma lamarin nan. Shi yasa yana da kyau a yi conference na ƙasa akan security, wanda kowannenmu zai je ya ba da tashi gudunmawa. Sannan mun sha kira kuma muna ƙara kira da cewa wato a yi kwamiti na tsaro wanda ba jami'an tsaro kaɗai ya shafa ba, wanda zai ɗauki ɓangarori na ƙasa kamar dattijai masu experience da sarakuna, musamman irin na cikin ƙauyuka ɗin nan, da wasu jajirtattu waɗanda an san suna da dabaru iri-iri na ganin kawo ƙarshe wannan lamari. A taro a fidda dabara yadda za wannan lamari ya kai duk inda ya kai. Jama'a, mu yanzu nan gabashin Sokoto da wannan hanya ta Zamfara da ƙuryar Zamfara da cikin Katsina, abin ya zama kamar kullum. Shekaran jiya na ji wani audio da ba kaɗai ta da hankali ba. Wani ɗan Shinkafi ne, dokta ne na ilimi, yana ba da labaran da wallahi kamar almara suke. Idan an faɗi cewa a cikin rayuwarmu za mu cimma wani, wallahi hankali bai ɗauka na irin tsananin mulkin mallakar da 'yan ta'adda suke ma ƙauyukan Shinkafi. Kuma ƙauye za ka suke bai wuce kilomita 20 tsakanin su da birni. Abin da ya kamata ce gwamnati tana iya ɗaukar mataki nan take. Yau in an ce za a yi zaɓe Shinkafi local government, gwamnati ta sayar da za ta kawo dukkan jami'an tsaro ta mamaye jihar Zamfara gaba ɗaya, amma wannan ta'addanci an kasa kai ƙarshen sa. To muna roƙon Allah ɗauke sarki ya taimake su da dabarun da za a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Muna roƙon Allah ya gafarta mu wanda suka rayu su salwanta a cikin wannan lamari, wanda ke hannu ko muna roƙon Allah ɗauke suke kuɓutar da su. Mu da ke cikin aminci, Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.